Godiya ta tabbata ga wajen Ubangiji, kuma mun gode ma Allah yau da muka samu dama muka yi wannan ziyaran wajen His Excellency. Kuma kamar yadda kuka sami labari, an bani nauyin na aikace-aikace na Renewed Hope Initiative na federal government, wanda yake dama shine zan ce key driver na samun nasara game da alkawari da yawa wanda shi shugaban ƙasa ya yi wa al'umma. To, a matsayin shi His Excellency na wanda ke shugabantan gwamnonin Arewa, kuma a nan tun da yake nan North East ne, shi ne kaman a gaba. To, ya zama mana wajibi mu zo mu mishi mubaya'a. Akwai sauran coordinatori na states daban-daban, amma ita wannan minista ita ce na Gombe. To, akwai na Taraba, akwai na Adamawa, akwai na Yobe, duk suna nan. Dama mun yi niyya mu zo gaba ɗaya, amma yanayi bai ba mu dama ba. To, alal hakika, mai girma gwamna ya tabbatar mana kan cewa zai yi iya gwargwadon ƙoƙarinsa ya ga wannan abun ya samu nasara. Don menene? Don ya shafi rayukan talaka. Kuma talakawanmu har yanzu an soma fitowa dai daga cikin ƙuncin da ake ciki. Amma in mun su implementing wannan program ɗin, insha Allahu rayuwa za ta canza. Kuma kowa ya sani dai yadda His Excellency yake. Kusan ni ma yanda yake haka nike. Mun iya riƙe amana, kuma sun zaɓi mutanen da za su iya riƙon amana. Ba mutane ne kawai za su zo suna fataka da dukiyan jama'a ba. To, tun da yake nan yana nan yana shugabanmu, muna nan a baya, za mu mara masa baya mu tabbatar da cewa an yi wannan abun ya yi nasara. Kuma musamman ma nan Arewa, kun san ba ma sai na yi magana ba. Sana'a, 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 Allah ya yi yawa da su, amma ba ma iya yi. Don me? Don babu jari. To, cikin wannan aikace-aikacen da za mu yi, za mu ba da jari wa wanda suke son sana'a. Akwai kuma wanda za a tallafawa wanda ba su da hali, ko makafi ne, ko guragu ne, ko irinsu dai. Duk wannan shirin shi shugaban ƙasa ya shirya. Kuma in dai an samu masana'antu, don muna ƙoƙarin za mu tallafawa masana'antu kusan guda 1000 a kowane ward. To, in mun samu 500 a shekara guda, walillahi hamdu. Ko a shekara 2 muka samu 1000, walillahi hamdu. Amma dai a gani a ƙasa. To, insha Allah kuma za a gani a ƙasa. To, yanzu wannan program ɗin namu, insha Allah zai warware kan kowa, don aiki ne a wuyanmu mu tabbatar da cewa mun fahimtar da kowa da kowa ya san abin da. Kuma za mu yi ta radio programs, mu yi call-in programs, answer and question, question and answer, and so on and so forth. So lalle dai al'umma su san cewa Tinubu fa Allah ne ya kawo shi. Daga yanda ya taho ya ci zaɓensa, to yin Allah ne. To kuma yanda ya fitar da mu cikin kangin nan da muka shiga na taɓarɓarewan arzikin ƙasar Najeriya, a yanzu dai alhamdulillah. Yanzu za mu iya ɗaukan bashi a waje, da ba mu iya ba. Za mu iya shigowa da kayayyaki